Nijar, Allah ya azurta ta da uranium ɗin da zai iya ba duniya hasken wuta kaf shekara 270 nan gaba. Uranium ɗin Iran ba? Uranium ɗin Nijar zai iya ba
Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel, barkanmu da shan ruwa. A cikin wannan bidiyon za ku ji ɗaya daga cikin shahararrun malaman ƙasar Najeriya ya tabbatar da cewa an gano cewa uranium ɗin da ke tare a cikin ƙasar Nijar zai iya ba duniya wutar lantarki na tsawon shekaru 270, kamar yadda malamin ya tabbatar a cikin wannan jawabin nashi wanda ya gudanar a wannan rana. Don haka sai ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku danna ma bidiyon liking domin maƙiyan ƙasar Nijar su ji irin dukiyar da Allah ya ajiye a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu za mu je mu saurari cikakken wannan rahoto daga wannan malami wanda ya saba faɗin abubuwan alkhairi dangane da ƙasar Nijar da kuma yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani akan irin matakan da take ci gaba da ɗauka domin kare al'ummar ƙasarta da kuma ci gaban ƙasarta ta Jamhuriyar Nijar. Wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wani ɗan ƙasar Nijar mai kishin ƙasar Nijar, mai son ci gaban ƙasar Nijar. Ya kamata ya kalli wannan bidiyon kuma ya yi liking ɗin shi, sannan ya faɗa mana ra'ayin shi a commentaire dangane da abin da ke faruwa a wannan wa'azi.
Duniya kaf hasken wutar lantarki nan gaba in duniya ba ta tashi ba, shekara 270. Daga Nijar Faransa take satar uranium, ta yi kamfanonin su Renault, ta yi kamfanoni na su Peugeot, ta yi kamfanoni kaza, duk daga Nijar take ɗiba ta yi wannan abin nan ɗin nuclear plant ɗin nata. To ita Iran nata ne nukiliyan, take haƙan kayanta, ilimin mutanenta ne suke enriching ɗin kayansu. Amerika ta ce aka ta yi. Ana ta tattaunawa a yi wannan, a yi wannan, duk Iran tana bin abin nan a hankali. Amma fa duk da haka tana taimakon raunana. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Tana taimakon raunana. Akwai hadisin nan na Abu Hurairah da yake cewa ran tashar kiyama Allah zai ma wani mutum magana ya ce, "Na ji kishi a duniya baka shayar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na yi rashin gurin kwana baka bani gurin kwana ba." Sha Ubangiji, wannan duk siffofi ai sun kaskanta a gare ka, ba naka bane. Ya ce, "To bawa na wani ya ji yunwa, kana da damar da zaka ciyar da shi, baka ciyar da shi ba. Bawa na wani ya ji kishi, kana da damar da zaka shayar da shi, baka shayar da shi ba. Bawa na wani ya yi tsiraici, kana da damar da zaka suturta shi, baka suturta shi ba. Bawa na wani ya yi rashin gurin kwana, kana da damar da zaka bashi gurin kwana, baka bashi ba." Shine dalilin da Allah ya ce shine da kanshi. Shi Ibrahim yana cewa walim la wa izzul abdu izzu malikihi. Saboda haka ƙasar Iran ta taimaki Falasɗinawa, ba taimakon da Larabawa 'yan uwansu suke musu na ƙabila na banza ba. In an jefa bom an kashe Falasɗinawa, an rusa asibiti, sai su kai musu magani. An kashe mutum 1000, su kai musu kayan abinci. An kashe mutum 1000, su kai musu bargo. Shi suke so? Si protected ɗinsu mana, si arming ɗinsu, suna da makami na kare kansu kamun a kashe su. A Hausa muna da wani karin magana da ake cewa fargar jaji. Jaji wani mafarauci ne, Malam Muhammad, aka bashi layar zana. Suka zo za su yi faɗa da wani. Wai maimakon jiya nake ganin shugaban ƙasar Nijar, akwai wata jiha Difa. Malam, kai baka san jihar Diffa ba ko? A ƙasar Nijar, jihar Diffa. Eh, daga kai iyakacin ka Maraɗi ko? Shikenan. To daga Maraɗin aka tashi daga Maraɗi za a tafi, za a dawo Zindar daga Maraɗi, sai an dawo Zindar sannan a tafi jihar Diffa din. Za ta kai kilomita kusan 600 nake gani ko ta wuce daga Maraɗi zuwa can. Jiya rundunar tsaron ƙasar Nijar ta farin kaya ta kama manya-manyan makamai, manya-manyan makamai, muggan makamai za a kai ma 'yan ta'adda da taimakon ƙasar Faransa. An kama wanda makaman yadda suka faɗa da an bari sun isa hannun 'yan ta'adda ba a gano su da wuri ba, to da Najeriya da Nijar ɗin kanta da kamar da Chadi ba abin da zai hana ba a sami yaƙin basasa ba. Amma Allah ya sa intelligence abin nan ɗinsu suka kama makaman, manya-manyan makamai, RPG, rocket launcher, wane ne, ga sunan da yawa.
Yan saboda Allah kawai sai in ce dan shugaban ƙasar Nijar ba shugaban ƙasa na ba ne, abin da ya bai kyauta ba? Ai dole mu yabe shi, dole mu bashi credit, yayi abun ƙwarai, Allah ya saka mishi da alheri, ya ƙara kare shi. Akwai abin da ya faru a jihar Katsina. Shugaban jami'an tsaro na farin kaya na jihar Katsina, ina ganin shekaran jiya shi kuma ya gano inda ake kera bindigogi masu kama da na zamani a jihar Katsina, kuma suka je suka kama waɗanda suke kera wannan, suka kama makaman, suka kuma yi bincike a kansu, suka haɗa rahoto, suka miƙa ma gwamnati. Yanzu wannan shi shugaban tsaro na farin kaya na jihar Katsina, in mun yabe shi, ni ban ma san sunan shi ba, amma in mun ce abin kirki, da shi da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, na jihar Katsina, in mun ce sun yi abin kirki, shin saboda Allah mun ƙara musu ƙwarin gwiwa ne ko ba mu ƙara musu ba? To duk wanda ya abin alheri, wallahi in mun ji za mu faɗa. Ba wanda zai ce zai hana mu faɗin gaskiya. Da mu kwana a saman ƙasa, da mu kwana a ƙarƙashin ƙasa cikin kabari, ba ma wai a sel ba, wallahi duk ɗaya ne a gurin mu in dai akan gaskiya ne. Komai in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka ta biya. Saboda haka muna fatan ya zama darasi ga al'umma a haɗa kai wurin faɗin gaskiya ba tare da jingina lallai da wata ƙungiya ba. An gane Hausan? Allah ya dace.